Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta sanar da ɗaukar Kim Min-jae a hukumance. Bayern Munich na dab da sanar da ɗaukar Kim Min-jae a hukumance. Kim Min-jae, haziƙin ɗan wasan baya na Koriya ta Kudu, ya taka muhimmiyar rawa wajen jagorantar Napoli ta lashe kofin gasar Scudetto, wato kofin Italiya. A cewar rahotanni daga Fabrizio Romano, Kim Min-jae ya riga ya kammala kashi na farko na gwajin lafiyarsa tare da Bayern Munich. Da zarar an gama kashi na biyu, Napoli na son euro miliyan 50 kan Kim Min-jae. Za a gabatar da shi a matsayin sabon ɗan wasa na Bayern Munich a hukumance. A kakar da ta gabata, Kim Min-jae ya zo Napoli daga Fenerbahce kan euro miliyan 18, kuma tasirinsa a ƙungiyar ya yi matuƙar bada mamaki, inda ya taimaka aka zira ƙwallaye biyu a wasanni 35 da ya buga. Sakamakon haka, an naɗa shi a matsayin mafi kyawun mai tsaron baya a kakar Serie A. Sai dai ba za a gudanar da gwajin lafiyar Kim Min-jae a Jamus ba, saboda yana can yana ɗaukar horon soja tare da sojojin Koriya ta Kudu, kamar yadda ake buƙatar duk matasan 'yan ƙasar ta Koriya su yi. To anan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta amince da cinikin Pulisic da AC Milan. Chelsea ta cimma yarjejeniya da AC Milan kan cinikin Christian Pulisic na dindindin. AC Milan za su biya euro miliyan 20 don siyan ɗan wasan na Chelsea tare da euro miliyan 2 a cinikin. Haka kuma akwai batun sayar da shi a cinikin yarjejeniyar idan za a sayar da ɗan wasan nan gaba. Shi ɗan wasan Barcelona Jules Kounde ya mayar da martani game da cewa zai bar ƙungiyar ta Barcelona, kamar yadda aka yada jita-jitar cewa sun samu rikici tsakaninsa da kocin Barcelona Xavi Hernandez. Ɗan jaridar Faransa Alex Ruiz ya wallafa wani bidiyo tare da wakilin jaridar Diario Sport Albert Monso, wanda suke magana game da yiwuwar Jules Kounde zai bar ƙungiyar ta Barcelona. Dalilin da ake zarginsa shine ɗan ƙasar na Faransa baya son taka leda a baya, wato a gefen dama lamba 2, wanda ya haifar da rikici tsakanin Jules Kounde da Xavi. Jules Kounde cikin rashin jituwa da koci Xavi Hernandez, kuma yana shirin barin ƙungiyar, abinda ɗan jaridar ya wallafa a shafinsa na Twitter. Ɗan jarida Albert Mosno ya yi magana game da labarin cewa labarin rikicin tsakanin Jules Kounde da Xavi. Sai dai Jules Kounde ya mai da martani a shafinsa na Twitter. To daga ɓangaren cinikayya 'yan wasa, Kylian Mbappe kila zai bar Paris Saint-Germain a bazaran nan saboda ba shi da niyyar tsawaita kwantaraginsa a ƙungiyar, wanda zai wuce shekarar 2024, kuma zaɓinsa shine ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sai dai kuma Paris Saint-Germain, wadda ta yi amanna cewa tuni Mbappe ya zaɓi ya koma Real Madrid a kyauta a kaka mai zuwa, ta nuna cewa idan har ya ƙi sanya hannu a wata sabuwar yarjejeniya da ita, to ba shakka za ta sayar da shi ga duk ƙungiyar da ta iya biyan farashin da ta sanya masa a wannan kaka. Ƙungiyar farko da Mbappe zai fi so ya tafi a gasar Premier ita ce Arsenal. To amma kuma farashin ya fi ƙarfin ƙungiyar ta Gunners, inda kuma babu wata ganawa tsakanin ɗan wasan da ƙungiyar ta London. Newcastle tana fatan kammala cinikin ɗan wasan gaba na gefe na Leicester City Harvey Barnes akan fam miliyan 35 kafin Aston Villa da West Ham su ma su yi mata shigar sauri a kan ɗan wasan na Ingila. Ɗan gaban Portugal Joao Felix na matuƙar son tafiya Paris Saint-Germain, to amma kuma ta ya ci gaba da zama a Atletico Madrid, wadda ke son euro miliyan 100 kan ɗan wasan mai shekara 23. Inter Milan na ƙara himma a zawarcin da take yi wa golan Tottenham Hugo Lloris mai shekara 36 domin maye gurbin Andre Onana, wanda zai tafi Manchester United. Ita kuma Borussia Dortmund na sa ido kan tsohon ɗan wasanta na gaba na gefe Jadon Sancho a Manchester United, ko da yake ana ganin yana son ci gaba da zama a Old Trafford ɗin. Kocin Atletico Madrid Diego Simeone zai iya watsi da tayi daga ƙungiyar Al Hilal ta Saudiya da ta yi masa, saboda ya fi son ya ci gaba da zama a ƙungiyarsa ta Spaniya. Ɗan wasa Dele Alli ya koma atisaye da Everton a ƙoƙarin da yake na farfaɗo da wasansa, yayin da kocin ƙungiyar Sean Dyche ya faɗa masa cewa yana buƙatar ya dawo kan ganiyarsa.